Muna gane ha? Yanzu nan ina towa akan hanya. Mun shawo kwanan nan gudu, sai wani aboki na dakta ne a Jos. Ya je Zamfara tafsiri. Sai ya turo mu wani jawabinsa. A cikin jawabinsa yake cewa yana tafsiri a can fa, wata amarya za a kai ta gidan miji, aka sace ta, har yau ba ganta ba. An sace amarya, an tafi da ita. Sun ce ba za su saki amaryar nan ba sai an ba da kuɗi. Ba su saki amaryar ba an ba da kuɗi. Yake gaya mun, ya ce Malam Isa, wannan abun fa ya zama ruwan dare a Zamfara, wani ma ba a iya faɗa sai wanda ka ji. A sace amarya. Ya gaya mun, ya ce bayan hotel ɗin da ya sauka, wani gida ne mai shegen kyau, mai gidan ya kasa zaman gidan, ya bar gidan, ya je ya kama haya a cikin gari. Da gidanka ana ka zama. Da gidanka ba ana ka zama. Wannan bayan Allah kullum haka suke yi. To kaga ya zama wajibi akan hukuma a duba wannan lamarin. A duba wannan lamarin. An sace amarya, an sace uwar gida. Wata rana na je Funtuwa wa'azi. Sai wani yake gaya mun cewa, ya nuna mun wani gida. Ya ce haka suka zo suka ɗauke matan nan gidan. Suka tafi da ita, wani kullum sai ya zo ya kwanta da ita. Wata rana kawai ta je banki sai ta gan shi. Sai ta yi mijinta waya, mijinta sai ta da security. Aka ce aka kama shi, aka tafi da shi akan cewa shi ne, ya ce a shi ba shi ba ne. Sai ta ce a duba cikin cinyarsa, akwai ya ji ciwo, amma ya irin kororo ɗin nan haka ya tashi gurin. Kaga dai ba macen da daga cinyar ka inda ba da dalili ba, kuma aka duba aka ga wannan abu. Tsakani da Allah, nan ba cin mutunci ba ne. Dukkan wannan matar ba za ka samu irin ta a karuwanci ba. Ka tafi can ka nemi karuwai mana wanda suka yadda su sun bayar da kansu, cewa ba wai ina nufin daidai ba ne, amma su sun ajiye kansu dama abin da suke so su yi kenan. Amma wannan ta kame kanta, ta zo gidan aure, ka zo har gida ka ɗauke ta, ka je ka mata wannan cin mutunci. Amma 'yan siyasa sun ƙi su magana. Wallahi ko ɗazu sai daga wannan ɗan siyasa da ne magana a kansa, eh, Alhassan Ado, sai da na gani yana cewa shi abin da yasa yake magana akan tsaro, ya ce yana jin kunya ya je gurin Allah mutanensa suna cikin mummunan hali kuma bai fito yayi magana ba. Yace wannan shine dalilin da yasa yake yin magana. Da sauran duk 'yan majalisun, wallahi wallahi da a ce mutanen da suke da shugabanci a siyasa a cikin mu suna yin abin da ya kamata, wallahi da abin nan yanzu an yi maganinsa. 'Yan majalisun mu a ce su magana, 'yan kaɗan ne suke magana. Reps ɗin nake nufi, senate ɗinmu 'yan kaɗan ne suke magana. Gwamnoninmu waye yake magana? A ina suka haɗu? Wallahi da yanzu shugaban ƙasa zai ce a cikin grant ɗinsu an cire biliyan 5-5, wallahi yanzu za su haɗu su je gurin shugaban ƙasa su ce ba su yarda ba sai an yi maganin wannan matsalar. Amma dan Allah, wannan ya kai darajar rayukan da ake kashewa? Sannan kuma talaka da za a gane, talaka da yake su ma azzalumai ne, sai ga mutum kirikiri ya fito yana kare ƙarya, yana kare zalunci. Mutum ya fito kirikiri yana kare ƙarya, yana kare zalunci, kawai don yana son a bashi mukami ko a bashi kuɗi ko a bashi wani abu. Kuma dan Allah da za mu yi kan mu adalci, yanzu a ce manzon Allah sallallahu alaihi yana raye, zai yadda wannan al'ummar tasa a ringa mata wannan kisan bai ɗauki mataki ba? Yana nufin sahabbai za su zo ana wannan al'ummar irin wannan cin kashin, kawai su zauna a gida su ringa bacci don su bai shafe su ba? Malamai nawa ne suka yi yaƙi don ‘yanto al'ummarsu? To amma yanzu duk kisan kan da za a yi, za a ga ko shugabanci, wakilcin gwamnati, a zo a ce a jaje ma babu, ko a ɗauki waɗansu kuɗaɗe a ce ku je ku mai da asarar ƙone-ƙonen da suka yi muku da ƙwace muku kuɗin da suka yi, babu. Wallahi wancan bawan Allah malami yake gaya mu, ya ce malam Isa, yanzu mutane sun daina sai da kayan su su karɓo ɗan uwansu, saboda in kuka ce za ku yi wannan duk sai kun sai da jihar, sai ka je ka samu wasu mutane fa 100, 200, 300 a hannunsu.
Kuma da yake mahaukata ne su dukan su, wanda ya taɓa ganin naira miliyan 5 ta halali a cikin su sai 'yan kaɗan, sai bandit ɗin. Amma sai su ce a kawo miliyan 100. In kana so ka gane darajar miliyan 100, dan Allah ce dai dangin ku su tara miliyan 50 a gani. A nan za a gane miliyan 100 ba a saba ce. Yanzu a cikin dangin ku kana 'yan miliyan 10, miliyan 20, kana ɗan sa riga mai kyau, alfahari za a dinga yi wa kai mai kuɗi ne. Yana ba haka ba? Wallahi dole ne gwamnati ta yi abin da ya kamata. Dole. Kuma wannan, bari na gaya muku, hanya ce ba ta mai da arewa matsiyata. Misali yanzu a dangin mu, gani malam yana da miliyan 5, ina da ita, Jabir yana da ita. Kawai sai a dambe wani daga cikin family, misali a dambe Al'amin, Allah kiyaye. A ce a taro miliyan 15, Jabir ya kawo tashi, ni in kawo, wannan ya kawo, mu je mu biya mu karɓo shi. To da Al'amin ɗin da mu ukun duk mun zama matsiyata, yanzu ba mu da komai, mun dawo zero. To haka ba ake mutane ba. Noma, duk wanda ya noma a bara zai ce maka kiwo babu, fatauci na kasuwanci babu. Kuma duk wannan insecurity shine yasa. Kuma a ce shugabanni ba za su tara hankalinsu akan wannan ba, su siyasa su ce kawai ta 2027 ta dame su. Duk calculation ɗin yanzu na 2027. Ya maganar rayukan talakawa wanda ba su je ba su gani ba, innocent mutane, kun yi sacrifices kawai shikenan. Sannan 'yan majalisar tarayya ba sa wakiltar, sanatocin ba sa wakiltar, gwamnonin ba sa wakiltar, sai 'yan kaɗan. Abin bakin ciki fa, malamin addini ma sai fito ya ce ya goyi bayan irin waɗannan abubuwan, har ma ya ce ya tafi daga guri kaza zuwa guri kaza amma bai taɓa ganin insecurity ba, da sunan addini. Kuma wannan magana in ka faɗa fa, yaran sai su kama zagin ka. Kun da ku zagi ba, ku ta zagi. Ai ko jinjiri da yake a ciki yanzu, inda a ce ya ratso kafin insecurity da yanzu, daga ciki zai ringa gane cewa ana akwai insecurity. Kaga malam an kore mutane, garin su ya zama kufai. Tsakani da Allah, dan ba mu yake samu ba abu, wa ya gaya ma cewa taran ba zai same mu ba? Wa ya gaya ma cewa mun tsira? Soja bai tsira ba, ɗan sanda bai tsira ba, security bai tsira ba, za a iya haɗawa su ma a kashe su. Tsakani da Allah. To gaskiyar magana da ƙarshe, shugabanninmu, na ce shugabanninmu, ba wai iya shugaban ƙasa ba, manyan malaman da muke da su a wannan ƙasa tamu na kowane irin jiha, da manyan 'yan siyasa da muke da su, da manyan masu mukami, da gwamna, irin su senator, irin su reps, da duk wani babba da yake da mukami, da su shugabannin kansu, da ƙungiyar dattijan arewa, da ƙungiyoyinmu na Izala duka guda biyu, da ƙungiyar ɗariƙa ta Ƙadiriya da Tijjaniya, wallahi wannan burden ne da responsibility. Ku haɗu ku tunkari gwamnatin ƙasa, a san yadda za a yi da wannan insecurity, a san yadda za a yi da shi. Mutane suna cikin bala'i. In kuma ba ku yi ba, ko kuma kun ce gwamnatin ta yi taƙi, to ku dai sani, kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkan wata rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Kuma in ka je lahira dai, fariqun fil jannati ne wa fariqun fis sa'ir. Kuma ba yadda za a yi kai watsi da responsibility ka ɗauka cewa za ka tsira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani shugaba da Allah zai ba shugabanci ya mutu a ranar da zai mutu yana ha'intar waɗanda yake shugabanta, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Hadisin Bukhari da Muslim. In ka ji hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, manzo Allah sallama ya ce, ma min amiri ashratin, ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10, illa jaa yawmal qiyamati maglulan, sai ya zo ranar alkiyama an mai kukumi, an daddaure shi da sarƙa. Manzo Allah ya ce, yafukkuhu adluhu aw yubiquhu jawru, ko dai adalcin sai warware shi ya tafi aljanna, ko kuma zaluncin da ya halakar da shi ya kai shi wuta. Abin da yasa muke gaya muku ba ma so a zo nan gurin, dan mun san wata rana sai an zo, wata rana sai an zo. Allah ya shirye da mu, Allah ya dora mu akan tafarki madaidaici. Allah madaukin sarki ya gyara mana ƙasar mu, musamman yanki na arewa. Allah madaukin sarki ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu rayuwa mai tsayi, Allah ya ba mu abincin da za mu ci, Allah ya ba mu walwala ta rayuwa.
Allah ya raba mu da talauci da fatara da tsiya. Allah madauki sarki ya mana maganin makiyan mu. Allah, a cikin shugabannin mu, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa na ƙasa, duk wanda yake nufin gyara, Allah ka bashi damar gyarawa kuma ka sa ya ci gaba da maimaitawa. Amma ya Ubangiji, duk wanda bai da nufin gyara, Allah ka yi mana maganin sa. Ya Allah, ka yi mana maganin sa. Ya Allah, ka raba mu da shi, ka kawo mana wanda zai mana maganin matsalar da muke ciki. Ya Allah, ka biya mana dukkan bukatunmu. Ya Ubangiji, ka jikan iyayenmu. ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وتلاوتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Idan Allah kai mu gobe da 4:30 za mu rufe wannan tafsiri, sai kuma shekara mai zuwa idan Allah ya ba mu tsayin rai. Da haka dai gobe ne ranar rufewa, sai a sanar da duk wanda ya kamata a sanar da shi. Insha Allah gobe za mu rufe. Allah ta'ala ya karɓa mana, ya sa aljanna makomanmu. Assalamu alaikum.